Nan titunan Abuja ne inda mutane kan zagaya daga wannan na'urar canjin zuwa waccan don neman sabbin kuɗi, amma sai su samu wayan.
A 10-day extension of the deadline from January 31, 2023 to February 10.
Tun gabanin ma ƙara wa'adin daga sanarwar gwamnan babban bankin Godwin Emefiele bayan ganawarsu da shugaba Buhari, mutane kan wuni a bankuna don shigar da tsoffin kuɗinsu asusu, amma ba sa samun sabbin kuɗin. Har yanzu shugabannin al'umma ba su hango ƙara wa'adin ne maslaha ba, inda suke cewa barin ƙofa a buɗe na yin canjin har tsoffin kuɗin su ƙare shi ya fi zama a ala. Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ce ba alamar sassauci ga jama'a a tsarin.
Ya tilasta wa kowa ya buɗe account, kuma ya zuba baya da ikon ɗiba su inda aka ga dama. Muna ce wannan ya saba ga ka'idar 'yancin ɗan adam, da wanda suke kai a gwamnati da wanda suke hankoran hawa. Mu fito mu gaya musu takura wannan bata nuna 'yanci ba, da wanda suke kan da wanda za su hau su ba mu 'yancin mu da Allah ya ba mu, zama muna da daman ba da ajiya, muna da daman karɓa mai abin da muke so da shi. Amma idan aka hana wannan bayanan da 'yan siyasa ke mana na cewa akwai walwala ta 'yanci a demokaradiyya, to mu mun kasa fahimta.
Comrade Muhammad Aliyu Wayas shugaban ƙungiyar kare 'yancin ɗan adam ne a arewa maso gabar da ke cewa ba laifi a ƙara wa'adin in an bi tsarin da ya dace.
Tsarin da gwamnatin tarayya ta yi na kwana 10 akan wannan harkar canjin kuɗi ta yi, amma matsalar da talakawa suke samu shine za ka je banki din ba kuɗi hannun jama'a, ba ƙananan kuɗi, ba kowane irin kuɗin ma yanzu a hannun jama'a. Wahala ake ta yi wajen gudanar da harkokin yau da kullum, musamman ciyarwa akwai matsala a ciki. In kuɗi gwamnati ya kamata ta duba ta fantsamo kuɗi cikin bankuna da cikin POS duka a samu sauƙi, amma ana cikin wahala.
A nasa ra'ayin Malam Hamza Adamu Abdulhamid, barin ƙofa a buɗe na canjin har tsoffin kuɗin su ƙare shi zai taimaki jama'a.
Saboda haka wannan mu tunaninmu ba ma a ce wai a ƙara a bar shi a sake. Duk lokacin da tsohon kuɗi ya je kowane banki su riƙe shi, amma kuma a baka sabo a madadinsa. Wannan shine abin da zai taimaki mutane. Mun ga kuma a ƙasashen duniya da yawa idan an zo za a canja kuɗi ko wani mai ma za a canja, to akan bar tsohon da sabon su tafi tare har tsohon ya ƙare. To gaskiya wannan shine abin da ya kamata a yi. Babu shakka wannan an yi kuskure mu a fahimtar mu, kuma muna fata kar a sake yin irin wannan kuskure don yana cutar da jama'a.
Har yanzu dai ba wadatar tsaffi balle sabbin kuɗin a hannun mutane, da hakan ya sanya musamman ma talakawa zama cikin zulumi da ƙin jinin gwamnatin Buhari wacce ta shigo mulki a 2015 ana ayyururi da kuma alamun za ta gama a 2023 nan ana wayyo Allah.